Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Wata gagarumar fashewar abubuwa da aka samu a garin Appiatse da ke Ghana ta lalata ɗaruruwan gidaje, sannan aƙalla mutum 13 sun mutu. Yayin da 'yan wasan Super Eagles na Najeriya ke shirye-shiryen fafatawa da Tunisia a zagayen kwab ɗaya na gasar cin kofin ƙasashen Afirka a Kamaru a ranar Lahadi, za mu ji ra'ayin wasu 'yan Najeriyar. Hukumomi a Ghana sun soma gudanar da bincike game da abin da ya janyo wata gagarumar fashewar da ta janyo mutuwar aƙalla mutum 13 a garin Appiatse da ke kudancin Ghana. An yi wa mutum sama da 90 magani a asibiti kuma an sallame su. Sannan wasu mutum 36 yanzu haka kuma suna kwance a asibiti. Shugaba Nana Akufo Addo ya bayyana lamarin a matsayin wani abin takaici kuma na baƙin ciki. Sannan ya yi ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasu. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da fasarar rahoton Thomas Naɗi.
Grace Morgan, 'yar shekara 32 kuma mai juna biyu, na daga cikin mutanen da suka tsira daga fashe-fashen na jiya Alhamis. Barbashin ƙarafa daga fashewar sun shige can cikin cinyarta ta hagu.
Haɗarin ya faru ne a lokacin da na je kantina da ke bakin hanya don in ba wani kastoma kuɗi. Daga nan sai na koma gida in ɗauko mabuɗi don in hitar da tukunyar gas ɗina da kuma wata jarkan man fetur. Bayan na ɗauke su, sai na ga kantin da ke kusa ya kama da wuta, sai na suma.
Masu aikin ceto na ci gaba da neman waɗanda suka tsira daga cikin ɓaragwazai, yayin da warin gawarwaki ya cika wurin. Fashewar ta yi kaca-kaca da garin Appiatse a yammacin Ganar. Gidaje fiye da 500 sun lalace, kuma an tabbatar cewa lamarin ya shafi mutane kusan 200.
This crater formed.
Wannan babban ramin da ya kunno kai a tsakiyar babban hanya, a nan ne fashewar ta afku. Daga nan sai ta kacaccala wannan garin, inda ta yi mummunar barna. Mutane da yawa sun rasa gidajensu, a yanzu suna neman mafaka a garuruwa da ke kusa. A yanzu an karkata akalar ababen hawa zuwa wata hanyar, an kwashe jama'a zuwa wani gari da ke kusa da wurin. An samu fashewar ne lokacin da wata mota ɗauke da abubuwa masu fashewa a kan hanyar zuwa wani wurin haƙar ma'adanai ta ci karo da wani babur. Nan da nan wuta ta kama ta haddasa fashe-fashen. Direban motar, wanda bai ji ciwo sosai ba, ya gargaɗi jama'a da su yi ta kansu jim kaɗan kafin fashewar.
Displaced persons are about
Mutanen da suka bar mahallansu sun kai 384, in ji majiyoyin hukumar kula da bala'i ta ƙasa. A yanzu haka mutanen sun sami mafaka a cocin St. Michael da ke a Bogoso.
Housed at St. Michael Parish at Bogoso.
Lamarin ya sa ana ta nuna damuwa sosai game da matakan kariya yayin mu'amala da abubuwan fashewa. To amma a cewar hukumomi, an bi ka'idojin da suka dace wajen yin jigilar. Gwamnati ta ce za ta ci gaba da agazawa mutanen da lamarin ya shafa da kuma sake gina garin nasu. To amma kafin nan, wannan ƙauye mai hada-hada sosai a da, a yanzu ya koma fayam.
To, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Mutum fiye da 200 ake fargabar kuma sun mutu a Yemen bayan wani harin sama da aka kai kan wani gidan yari a yankin Sada, inda 'yan tawayen Huti ke da ƙarfi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da harin wanda gamayyar sojojin da Saudiya ke jagoranta ta kai, sannan ta yi kira da a daina yaƙin. An kuma kai wani harin saman na biyu a cibiyar sadarwa da ke Hudaida. Jami'an diflomasiyya biyu daga Amurka da Rasha sun kammala wata gajeriyar tattaunawa a Geneva da aka tsara da nufin kwantar da barazanar yaƙi a Ukraine. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce tattaunawar ta yi armashi, sannan kuma ƙarin irinta za ta biyo baya. Ya sake hakikan cewa Moscow, wacce ke da sojoji 100,000 a iyakar Ukraine, ba ta shirin afka mata. Biyu daga cikin manyan kamfanonin makamashi mafiya girma a duniya kuwa, Total Energies da kuma Chevron, sun ce za su janye ayyukansu daga Myanmar saboda batun keta haƙƙin ɗan adam a ƙasar, biyo bayan juyin mulkin da sojoji suka yi a bara. Dukkanin kamfanonin sun shafe shekaru 30 suna aiki a ƙasar. Total, wanda yake da hannun jari mafi girma a wani aikin haƙar iskar gas a ƙasar, ya ce taɓarɓarewar tsaro a Myanmar tasa ba zai iya bada wata kyakkyawar gudunmuwa ba.
An yi jana'izar tsohon shugaban ƙasar Mali Ibrahim Boubacar Keita, wanda ya rasu a makon da ya gabata a gidansa. An hambar da Mr. Keita ne ƙasa da shekaru 2 bayan zanga-zangar da aka yi ta yi game da gazawar gwamnati na inganta tattalin arziki da kuma dakatar da hare-haren mayaƙan Islama. Ya mutu dai yana da shekaru 76. To a ranar Lahadin nan ne ake sa ran shiga zagayen kwab ɗaya a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka, bayan da a jiya Alhamis aka karkare wasannin zagayen farko a gasar da ke gudana a Kamaru. Ɗaya daga cikin wasan da za a ranar Lahadi da ke ci gaba da jan hankali shine haɗuwar 'yan wasan Super Eagles na Najeriya da kuma 'yan Tunisia. Wakilinmu Muhammad Abdu, wanda yanzu haka yake birnin Garwa inda za a yi wannan wasa, ya yi mana nazari game da wasan.
A wannan katafaren filin wasa da ke Garwa za a buga tsakanin Najeriya da Tunisia ranar Lahadi a gasar cin kofin Afirka da ake a Kamaru. Karo na biyar da za su fafata a tsakanin su kenan tun daga gasar 2000, lokacin da Najeriya da kuma Ghana suka karɓi bakuncin, inda Najeriya ta yi nasara a wasa biyu da kuma can jaras guda biyu. Ita Super Eagles ta kawo wannan matakin ne bayan da ta ja ragamar rukuni na huɗu, inda ta doke Sudan, ta kuma doke Masar, ta kuma doke Gini Bissau da makin ta tara, karan farko da ta yi wannan bajinta tun 2006. Ita kuwa Tunisia ta uku ta yi a rukuni na shida, inda ta sha kashi a hannun Mali, ta kuma doke Mauritania, sannan ta yi rashin nasara a hannun Gini. Najeriya tana buga wasannin karo na 19 ne mai kofi uku. Ita kuwa Tunisia karo na 20 kenan take fafata mai kofin ta guda ɗaya kwal. A ranar Lahadin ake sa ran wadda za ta je zagayen gaba, wato dab da kusa da na ƙarshe, tsakanin Najeriya da kuma Tunisia.
To ko menene fatan 'yan Najeriya game da wasan na Super Eagles na gaba? Ga dai ra'ayoyin wasu.
Lalle na wasan Najeriya sai mu ce alhamdulillah, kuma muna ganin akwai babban nasara tsakanin Najeriya da Tunisia insha Allahu. Muna ganin Najeriya za ta taka rawar gani irin yadda ya kamata, kuma muna farin cikin da nasarar da Najeriya take samu san fursan, babu wani cikas a cikin wasansu. Domin wasansu supporter duka suna nan vraiment sun yi kwantan da wasan da suke yi, kowa yana murna, kuma kullum muna musu addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ba su nasara bisa ga wasannin da suke.
Alhamdulillah, insha Allah Najeriya ina gani ba da wani tantama za ta iya cin Tunisia, saboda yanayin bol ɗin Najeriya ba ta ba mu kunya ba gaskiya. Kowane team ta haɗa 'yan bol sun zo. So amma yanda Najeriya ta zo bana gaskiya sai dai a yi haƙuri. Kuma kamar inda ni nake gani, team ɗin Tunisia tana da larura na rashin lafiya COVID-19, ta wurin 10 wani abu suna fama da wannan rashin lafiya. So insha Allah ba su da ƙarfin da za su yi wasa da Najeriya a yanzu.
Wasan da za a buga Najeriya da Tunisia, gaskiya ina ganin in Allah yarda za mu iya ɗaukan wasa, za mu iya ɗaukan nasara. Saboda Najeriya tun da ta son wasa bata ba mu kunya ba, tana ƙoƙari akan ƙwallo, tana taka rawa gani daidai wa daida. Kuma insha Allah za mu iya ɗaukan ci gaba nasara game da wasan. Tunisia ta yi wa Najeriya kaɗan insha Allah, kamar yadda muka ba wa sauran kashi a baya, to haka su ma za mu ba su kashi in Allah ya so ya yarda.
To da ƙarshe kuma, wasu jariran tagwayen giwaye da aka haifa na jan hankalin masu ziyarar wani gandun daji a ƙasar Kenya. Masu yi wa baƙi jagora ne suka gano jariran giwayen wannan makon a gandun dajin Samburu, kuma su ne tagwayen giwaye na farko da aka samu tun shekarar 2006. Wata ƙungiyar kare dazuka da ake kira Save the Elephants ta ce haihuwar tagwayen giwaye bai wuce kashi 1 cikin 100, saboda giwa ba ta da wadatacciyar madarar shayar da wato tagwayen giwaye. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet, wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar ra'ayi, wato BBC Hausa Facebook. Haka zalika za ku iya samun labarai da dami su a shafinmu na Twitter, wato @BBCHausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Jin yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.